نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 50 a karatunmu na Umdatul Ahkam na Allama Al-Maqdisi Al-Hanbali rahmatullahi alai. Yau 19 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, ma shekarar ta 47 bayan 1,001. Yau 10 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2025. Da ikon Allah yau za mu ɗauki hadisai guda biyu, hadisi na 52 da na 53, da kuma bayani game da at-takhrij na wannan hadisai guda biyu. Sannan mu zo sharhi, sannan mu zo bayani akan fa'idoji na wannan hadisi. Abin da ya sawwaka a gabatar, wanda bai sawwaka ba kuma a bari sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ara mana wannan rai da lafiya, ya ƙara mana lafiya da imani, ya sa aikin da muke yi ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Ɗan uwanmu wanda ba su lafiya, Allah ta shi kafaɗunsu. Angwayenmu da suka yi aure, Allah ya sanya albarka cikin aurensu. Wanda suke buƙatar ƙari ko daɗi, Allah ya sanya cikin alkhairi. Wanda yake da niyya, Allah ya ƙarfafa niyyar sayi. Wanda yake tsoro, Allah ya cire masa tsoro. Hadisi na 52. يقول المؤلف: عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء وفابدأوا بالعشاء. الحديث رواه البخاري ومسلم. وعن ابن عمر نحوه. ما لك أنا عائشة دقنا أنا عائشة رضي الله عنها الله يقار يدى أغريتا الله كيددمو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يا سلم yake cewa idza uqimatis salatu, idan aka tsaye da sallah, wa hadara al-asha, sannan kuma aka gabato da abinci, fabda'u bil asha, to ku fara da cin abinci sannan ku yi sallah. Wa Ibn Umar nahwa, kuma akwai riwaya ta Abdullahi dan Umar, shi ma ya zo da irin wannan. Takhrijin hadisin, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi da wannan lafazi a Kitabul Adhan, bab idza hadara at-ta'amu wa uqimat as-salah, babin nake magana idan aka kawo abinci sannan aka tada sallah, wanne zaka yi? Hadisi mai lamba 671 ta hanyoyi da dama daga Hisham an Urwa daga Nana Aisha. Sannan ya rawaito wannan hadisi a Kitabul At'ima, littafin da yake magana akan abinci, babu idza hadara al-asha fala yu'ajjal an asha'i, cewa idan abinci ya zo, aka zo da abinci, ba a jinkiri ga barinsa. Hadisi mai lamba 5465. Imam Muslim ya rubuta wannan hadisi a cikin sahihinsa a Kitabul Masajid, littafin da yake magana akan masallatai, wa mawadi' as-salah, da kuma inda ake sallah. Yace bab karahatu salati bi hadrati at-ta'am, babin da yake nuna karhanci akan ga sallah ga abinci, to idan abinci ya zo sannan ga sallah, idan aka yi sallah, sallah ta zama makruha. Alladhi yuridu akluhu fil hal, wato abincin da ake so a ci shi a take, to bai kamata a kawo abincin da ake so a ci shi a take ba sannan ka tashi kai sallah. In kai sallah ta zama makruha. Wa karahatu salati ma'a mudafa'ati al-akhbathain, ko kuma mutum ya sallah yana jin bawali ko yana jin gayaɗi, ya matse fitsarin ko yana ƙoƙarin ya matse cikinsa da ya ɓaci, kaga sallar dai za a yi ta ne kawai. Hadisi mai lamba 557, hadisin Abdullahi dan Umar, Imam Bukhari ya rubuto shi a cikin sahihinsa, Kitabul Adhan, littafin da ke magana akan kiran sallah, babu idza hadara at-ta'amu wa qimat as-salah, babin da ke magana idan aka kawo abinci sannan aka tsaya da sallah. Hadisi mai lamba 673 da 74, da Kitabu al-At'ima, babu idza hadara al-asha fala yu'ajjal an asha'i, hadisin da aka ambata dazu. Imam Muslim ya sake rawaito wannan hadisi, Kitabul Masajid wa Madi as-salah, babul karaha, karahati as-salati bi hadrati at-ta'ami alladhi yuridu akluhu, wannan aka ambata dazu.
Wannan shine bayani game da wannan hadisi. Hadisin Abdullahi dan Umar wanda malam ya ce wani Umar nahwahu, shi wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 642, hadisi mai lamba 5147. Wannan hadisi ya zo a cikin ruwayar Abdullahi dan Umar, lafazinsa gashi nan: idza wudi'a asha'u ahadikum, idan aka kawo abincin ɗaya daga cikin ku, wa uqimatis salah, dan aka tsaye da sallah, fabda'u bil asha, ku fara da abincin, wala ya ta'ajjal hatta yafruga minhu, mutum kada ya gaggawa har sai ka gama cin abinci. Wato idan an kawo abincin kada ka gaggawa, ka dinga zuba loma biyu biyu, uku uku, ka zuba a tsanake ɗaya bayan ɗaya har sai ka gama. Wa zada al-Bukhari wa kana Ibn Umar, Imam al-Bukhari ya ƙara ziyada, Abdullahi dan Umar ya kasance yuda lahu at'am, sai aka masa abinci nan gaban sa, wa tuqamu salah, ana kawo sai kuma a tada sallah, fala ya'tiha, baya zuwa sallan nan, hatta ya furuga, har sai ya gama cin abincin nan. Wa innahu la yasma'u qira'at al-imam, a yayin da yake ci na jin sautin liman yana karatu. To wannan za mu ɗauki fa'idoji a kansa insha Allah. Idan muka duba sharhi game da wannan hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha, ummi Abdullah, Ummul mu'minin, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce kadai sallam ya aure ta budurwa, tana da wannan sharafi da wannan baiwa da Allah ya bata, yar abokin ma'aikin sallam, as-Siddiqa bintu Siddiq, yar sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kare yadda a gare ta ita da mahaifinta. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, sallam yake cewa idza uqimatis salatu, dan aka tsaye da sallah. Nan as-sala din malamai sun samu saɓani, shin lil jins dukkan salloli ake nufi? Sallah asuba, sallah asuba dai ba a cin abinci. Sallah azhar ba kwa ke cin abinci lokacin azhar ba, sai bayan azhar. Sallar la'asar an gama cin abinci. Sallar magarba nan ne mutanen mu suke cin abinci. Sallar isha abincin da ya makara. To shin wannan bayanin idza uqimatis salatu duk sallolin ake nufi, ko kuma lil ahad, ko kuma sallar da aka zo magana a kanta a wannan hadisi? Imam Ibn Daqiq al-Eid yake faɗa annaha alal maghrib, cewa wannan hadisin yana magana ne specifically musamman akan sallar magriba. Zamu ga mutanen mu na da su ma da almuru duku duku suke cin abincin su. Ana kiran sallar magriba, wani sa'in abincin ya riga yi magriba ko magriba ta riga shi, haka ake cin abinci a da. Kaga kan kai bacci awa 2, awa 3, abincin ya riga ya nuku, sai kai bacci mai daɗi. Yanzu ko an saba, mutum baya cin abinci sai 9, masu cin pizza da hamburger ma sai ƙarfe 10, kuma ya dawo ya kwanta bacci ya fi ƙarfin jikinsa, kuma abincin bai nuku ba, ya ɗauki cututtuka, sannan bai tashi sallah asuba ba. Kaga babu hikima a wannan tsarin na rayuwa. Ya zo a cikin wata ruwayar fabda'u bil asha, ku fara da abincin. A wata ruwayar fabda'u bihi qabla an tusallu al maghrib, ku fara da abincin kafin sallar magriba. To yasa Ibn Daqiq al-Eid yake cewa wannan ruwayar tana magana idza uqimatis salah, idan aka tsaye da sallah, sallar magriba ake nufi, saboda wannan lafazin fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghrib, ku fara da abinci kafin sallar magriba. Imam al-Fakihani yake cewa yanbaghi hamluhu ala al-umum, ya ce shi yana gani wannan lafazin sallar kamata ya ɗauke shi a dukkan salloli, duk inda sallah ta zo kuma ya kasance kana so ka ci abinci, kamar sallar asuba ana jin wata yunwa ka cinka na kullawa, zaka tafi sallah cikin ka na kulla, me ya kamata ka yi? Ci abinci. Sallar azhar 12:30 zaka ci abinci, sai cikin ka kulle, kana jin yunwa kuma ga sallah, me ya kamata ka yi? Ka ci abinci sannan ka tafi sallah. To duk inda mutum ya samu kansa a lafazi irin wannan, a yanayi irin wannan, to lallai mutum ya ci abinci, nazaran ila al-illa wa hiya at-tashwish al-mufdi ila tarki al-khushu. Ko da mutum zai samu tashwish, za a shawashe hankalinsa, za a tafiyar da hankalinsa, hankalinsa zai gurɓace, ya lalace, ya fara tunani, mutum ya fita daga cikin sallah cikin sana kullawa, da yunwa zan ji, ko da kabarbari, ko da tsayawar liman, da mai zan ji. To mutum ya tafi wata duniya kenan ta tunani saboda cikin sa na kullawa. To suke cewa lallai wannan hadisi ya zama wato dukkan salloli. Ya zo a wata ruwaya wa ahadikum sa'im idza aqimatis sala, idan ka tsaya da sallah ɗaya daga cikin ku yana azumi, Ai muhtajun ila ta'am, yana buƙatar ya ci abinci. Wa hadara al'asha'u, sannan aka kawo al'asha. A wata ruwayar idza wudi'a, idan aka gabato da ko aka sanya baina yadayhi, wato aka sanya abinci gabanka. Ka san akwai bambanci tsakanin a ce ana kawo abincin nan, ina abincin yake za a kawo, da kuma kana zaune ma aka kawo abinci aka aje, kana shirin tsoma hannu, Allahu akbar, Allahu akbar. To ka san zaka tafi masallacin nan kana tunanin lomar da zaka yi in ka dawo, kana tunanin naman da ka aje kada yara su ɗauke kan ka dawo. To kaga mutum zai ta waswasi a cikin sallah. Idan liman ma ya tsawaita, ka dinga fushi, wannan liman ya fi tsawaitawa, ga abincin ka zai huce. Har sallan nan ba za a yi ta a cikin natsuwa ba. To khushu'i ana buƙatar sa. To lallai mutum ya kula da wannan. Fabda'u bil asha, sannan mace ya warware wannan matsalar, ku fara da al asha. Bambancin asha da isha: isha da kisra i, isha sallar isha. Al asha da fataha a, asha shine abincin dare da ake ci. Hamal al jumhuru hadha al amr ala nadab. Wasu malamai suka ce, jumhurin malamai suna ganin mandubi ne, wato kwadaitarsuwa aka yi, ba wajibi ba ne. Wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu shi ma makamacin wannan ne, kisa nake ganin ya kamata mu hada, kuma gashi mun hada shi. Malai ce wali Muslim an Aisha radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافعه الأخبثان. رواه مسلم. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, Kitabul Masajid wa Mawadi' as-salah, babu karahati as-salati bi hadrati at-ta'am alladhi yuridu akluhu fi al-hal wa karahatu as-salati ma'a mudafa'ati al-akhbathain, hadisi mai lamba 560. Hadisi mai yake cewa? Malace wali Muslimin, arwaito ga Imam Muslim, ana Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara da a gare take cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki sai da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa: la salata, babu sallah. Babu sallan nan ka ɗauka babu sallah. Duk da sabanin malamai akai, za mu ji shin me ake nufi da babu sallan nan? Shin babu ita kwata kwata, ko babu kwarjininta, ko babu ingancinta, ko duk abin da mutum ya a ciki ba shi lada? Bi hadarati ta'ami, babu sallah in aka kawo abinci. Kamar yanzu za mu yi sallar isha, sai a kawo gashashen rago a aji. Kasan liman ma ina jin tuntube zai dinga yana tilawa, saboda bakin zai cika da yawo, ga nama gashashe. To sallar nan ba ta fi daidai ba. Za a yi yana gyara bakinsa, yana zaka je yana haɗe yawo makwat saboda kwaɗayi. Ba ga sallar dai an yi ta, kamata idan aka sallar nan a sake wata. To bi hadarati ta'am, ta'am nan za mu zo mu ji ya hada duk jinsinsa, kowane irin abinci ne da kuma abin sha. Sannan wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Sannan la salata, babu sallah ga mutumin da yake kokawar kare tare bawali, bawalin ya matse shi, zai fito, zai fito ya matse. Kaga in ya ruku'u ma da ke zai tafi ruku, in ya dago da ke zai tafi sujuda, in ya dago da wahala. Haka idan ciki ya hargitse, yana so je ban daki, yana sallah, ya tafi ruku'u da kyar, ya dago da kyar, ba zai kyakkyawan motsi ba, ba zai buɗe kafa sosai ba, kada ya fito. To wannan sallah babu ita. Sharhin wannan hadisi, faɗin sa la salata, wato la lin nafi, ta kore hukunci ce. Nafi a nan bi ma'ana annahi, hani ne, wato sallam ya hana mutum ya yi sallah a lokacin da aka kawo abinci. Wasu malamai suka ce shin wannan hanin yana kore siha ne, wato in kai sallar, sallar bata inganta ba, bata da inganci, ko kuma kwarjininta ne babu da kimarta da darajarta? Wasu malamai suka ce abin da aka kore a nan as-salatul hissiyya, wato sallar da ake ganin ayyukanta kamar ruku'u da sujuda da zama tsakanin sujuda da zaman tahiyya, su ne babu. To da mutum zai wannan sallar a yayin da ke tunanin abinci, baka da ladan su. Kamar yadda wani sahabi ya zo masallaci ya sallah a gefe, sai taso sai gaishe da ma'aiki, ce: "Assalamu alaika ya Rasulullah." Sallam ya amsa masa ya ce: "Irji kuma fa salli, ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba." Sallah ce ta bayyane. Me ake nufi? Sallah ce Allah bai karɓa ba, ba magana karɓar ta ake ba, wato abin da yi a cikin sallar ne bai daidai ba.
Bai iya tsayuwa mai kyau ba, bai iya ruku'u yadda ake so ba. In ya dago daga ruku'u kawai sulum sai tafi kamar wata irin rashin bishiyan nan wacce iska take kaɗawa, sulub ya tafi sujuda. Ya tafi sujuda bai zai nutsu ba sai dago. Kuma ya danganta ga irin kwanciyar da yi, akwai kwanciyar kare rubus ya baje hannayensa. Sannan in ya dago daga sujuda ba zai zauna ba, ya nutsu sai sake tafiya. Masallan ce irje ka koma fa salli, ka sake sallah saboda baka sallah ba, sallah ka babu ita. To malamai suka ce wannan sallah babu ita saboda mutum da inda yake yana kare bawali, yana kare fitsari ko kashin da yake ji cikin sa ya hargitsi yana tattare shi. In ya ruku'u ba a daidai ba, in ya dago ba zai tsaya sosai ba, ya tafi sujuda Allah Allah yake dago dan ya matse. Allah ka gyara mana. Bi hadrati ta'amin, wato babu sallah idan an kawo abinci. Me yasa? Li'annaha salatun mushawwasha, saboda sallah ce wacce aka kawo waswasi a cikin ta. Duk tunani kake a cikin sallah. Kuma mutum bai da ladan sallah sai abin da ya tuno Allah a ciki. Inda mutum zai kabbara Allahu akbar sai ya fita daga sallar. Tunani ya tafi can yana tunanin kasuwa, tunanin abinci, tunanin abin da zai da anjima. Ai ruku'u yana yi amma tunaninsa baya nan, ba a cikin sallah. A dago ai sujuda, a sake zama, a miƙe har a zo tahiyya, a sallame, sannan sai gane an sallame sai dawo. To bai da sallah, bai da ladan sallah. Abin da ka tuno a sallah, ashe ba sallah nake. Idan an yi sujuda mai ake cewa? Sai na faɗa. Idan aka ruku'u mai ake cewa? Sai na faɗa. Idan an zo tahiyya akwai addu'ar tahiyya, sai na faɗa. To wannan yana cikin sallah. Amma duk wanda za a yi sallan nan tunaninsa da ƙwalwarsa ba sa nan, to ba shi da sallah. Jamhurin malamai suna ganin cewa la salata kamilatan, wato sallah ba ta zama cikakkiya ba bi hadrati ta'am. Wannan kowa zai da wannan. Sallah ba ta zama cikakkiya ba in dai aka kawo abinci, sai dai gibi, saboda mushawwasha ce. Sai wannan shine bayani game da hadisin da hadisai guda biyu da muka ɗauka, wanda hadisi na biyu na Muslim yayi ƙari akan biyu. Yayi ƙari akan cewa kar kai sallah idan aka kawo abinci. Ƙarin da ya shine kada mutum ya sallah a lokacin da yake matsi bawali ko yake matsi bayan gida. To za mu ji fa'idojin wannan hadisi, akwai fa'idoji da yawa wanda ina jin ragowar sai sati mai zuwa za mu karasa su. Fa'ida ta farko, annahyu an salati bi hadrati ta'am. Wannan hadisin suna cewa lallai an yi hani a kul kana jin yunwa kai sallah. Kana jin yunwa kiyasan a cewa idan an kawo abinci kar kai sallah sai ka ci abinci. To dan kana jin yunwa cinka na kullafa, shi ma cinka ya ta kullawa a cikin sallah, yana ta kulla, kana jin zafi, kana jin zafi, ya zan ci abinci, ana zan samu abinci, an gama abincin ma, to ka hakura ka samu abinci ka ci sannan kai sallah. Ko da kana ta waswasi. Duk addu'ar da ake so ka yi da zikirin da za ka yi a cikin sallah duk ba ka iya cikin nutsuwa ba. Kuma sallah mai nutsuwa ita ce Allah yake karɓa. Abu na biyu, anna ta'ama wa sharaba, cewa abinci da abin sha idza uhdira waqt as-sala, idan aka kawo su lokacin sallah, quddima alaiha, sai a gabatar da su akan sallah. Kamar aka muka irin kunun zakin nan mai sanyi mala, ga sanyi, sannan an zuba masa dan flavor kaɗan. Ka san flavor ma sai zuba ta da yawa, ka rasa me kake sha. Ko a dan matsa masa lemon tsami kaɗan da ruwan tufaha, sai ka je yana kala, masha Allah, yana ɗanɗano mai kyau. Kuma kana son irin wannan lemon. Ko kuma lemo ne ka sha wahala ka sha rana, irin lemon su malam. Kaga wani lemon malam shi kansa bai san sunansa ba lemon, saboda abubuwan da aka cakuɗa masa mixture ce na fruits aka cakuɗa a ciki. Sai ka rasa me kake sha, abarba ce, lemo ne, mangwaro ne, ko ne da sunansa. To kuna son wannan, in ka tafi sallah ma ka dinga tunanin lemo ke, kaga babu sallah. To lallai mutum ya fara sha sannan ya tafi. Yasa ba a so mutum da azumi ya ƙi shan ruwa ya tafi sallah wai shi mai ibada. An zo za a sha ruwa, rana ta faɗi, ka sha ruwa ka ci dabino, a za mu iya ci gaba, za mu iya sallah tukunna. Wannan kankan ba ce addini. Ba a yi wa Allah shi shigi, ba a Allah ba ne na iya, kai ka je ka sha ruwanka. Wannan tsayawar da kai ma kai sallah din baka sha ruwa baka da lada, sai ma zunubi. Ka ci dabino guda ɗaya ko rabin dabino ka sha ruwa ka je kai sallah, sannan ka zo ka san me za ka yi. To mutum zai gabatar da abincin nan ko abin sha ne da sharaɗi.
Muddin mai malam yadhiq waqtuha, muddin lokacin sallah bai kure ba. Idan ya kasance na fara cin abincin nan lokacin sallah zai fita, a'sam, zan yi zunubi. Idan na tsaya shan ruwan nan ko shan lemon nan lokacin sallah zai fita, zan yi zunubi. To lallai kai gaggawa kai sallah, kai sallar ka, sannan ka dawo ka san me za ka yi daga baya. Ko da kana jin tashin hankali, wanda za mu zo mu je, ko da cikin mutum ya hargitse, to da laifinka ne, tuntuni baka yi sallah ba har sai lokacin sallah da ya fita wajen awa 2. Akwai sallah ma mai awa 3, duk lokacinta ne. Sai ka zo ƙarshe kamar sallar la'asar, sallar magariba lokacin tana shiga ƙarfe 5:58 alaga misali, sai ka zo za ka yi sallar la'asar ƙarfe 5:52 da 55, saura minti 3 rana ta faɗi. Sai kuma a kawo abinci, sai ka ce annabi ya ce a ci abinci sannan a yi sallah. Mace ƙarya kake wallahi, tun ɗazu baka je ka yi sallar nan ba sai yanzu aka mana hadisi. To lallai ka sauke hakkin Allah sannan ka je ka yi abin da za ka yi. Fa'ida ta uku, hadha an-nahyu warada fi nususin ukhra am la yakhussu salatan duna salah. A wasu ruwayoyin la salata bi hadrati ta'amin, ya nuni la salata ba wata sallah, am ne, ya hada sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha, barantana kuma nafila, ballantana kuma nafila. Zaka nafila abinci ya zo, to aje nafilan nan ci abincinka. Ballantana kiyamul laili, ka taya cikin dare sai ga abinci ya zo, sai wata gashashshiyar zabuwa nan mallam mai maiko ta jajawur ko yalo ta yi, fara da ita, ko ɗan farfesun kai ko cowtail, fara da shi. In baka ba sai ka dinga cowtail, ana tasbihi kana cowtail a cikin sallah. To maganin wannan, fara da abincinka. Mana ce la yukhassu salat duna salah, ba a keɓance wata sallah ba banda wata sallah. Duk sallah in dai abinci ya zo to fara cin abinci. Fa'ida ta huɗu, fadlu hadhihi al-umma wa ma u'tiyat min mura'ati khususiha al-bashariyya. Hakika wannan al'umma ta ma'aikin sallam Allah ya bata falala, Allah ya karrama ta, inda shari'a ta kalli irin buƙace-buƙacen wannan al'umma. Aka kalli buƙatuwanmu wajen cin abinci, kuma ga sallah, aka ce ci abinci bawan Allah. Wannan an mutunta mu, an karrama mu, an ba mu dama mu biya buƙatunmu, sannan ka zo ka ibada. Dan a cire mana zogi da raɗaɗi da fargaba da tashin hankali, mu samu addini cikin sauƙi. Dama dinin Allah yusr, addinin Allah mai sauƙi ne. Allah mu gode maka. Fa'ida ta biyar, zahirul hasib ko zahirul hadith sawa'un akana muhtajan lit-ta'am. Zahirin hadisi in ka duba ana magana ne idan abinci ya zo, fara cin abinci kan kai sallah. Shin sai da ana nufin mutumin da yake buƙatar cin abinci ko kuma mutumin da baya buƙatar cin abinci? Suka ce lakin qayyadahu kathiru min ulama'i bil hajati akhdhan min al illati allati fahimuha min maqsad ash-shari'. Suka ce kamata hadisin nan a masa da baibayi, a killace shi akan abin da shari'a take magana akai, illar da ta jawo. Idan ya kasance an kawo abinci, a ƙoshe nake, zan je ne sallah ta hankali na a kwance, ba zan tunanin abincin nan ba, yunwa ba ta dame ni ba, sai ka sallaka. Amma idan ina muhtajan ila ta'am, ina so na ci, aw sharab, ko ina so na sha, ina jin kishirwa, ina jin yunwa, to lallai na ci abinci ko na sha ruwan nan sannan je sallah. Fa'ida ta shida, afdalul ahwali an ya'khudha shay'an yadhhabu inshighalul qalbi aw yuzhibu inshighalul qalbi wa yuqbil ala salati. Abinda ake so mutum ya kasance in zai sallah, ya ɗauki wani yanayin da zai kusan masa da shagaltuwar zuciyarsa, yadda kuma zai karkato da zuciyarsa zuwa ga Allah a cikin sallah. Duk inda za ka yi sallah, a kasuwa ne, mai ɗan damaso na sayarwa, mai rake na sayarwa, mai kaza, mai yekuwa, mai sai da magunguna da loudspeaker, duk yana yi. Kana sallah nan kana jin bayanan talla-talla kala kala. Wannan sallah ba nutsuwa a ciki. Ko kuma ka rasa inda zaka sallah sai a gidan abinci, nan restaurant, nan wajen gasa kaza, nan wajen gasa popcorns, nan duk abubuwan nan masu ƙanshin nan su sun kewaye ka masallacin. Kaga sallar nan kawai ake yin ta a masallaci ne kawai, amma duk jin ƙanshin abubuwa ake. Kana tunanin in ka gama mai zaka je ka ci. To akwai waswasi.
Akwai labarin zuciya, kuma sallar zuciyarka ba ta karkata zuwa ga sallar ba. Za mu yi magana akan munajati. So sallar munajati ce, sirrin da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai, annal khushu'a wa tarku shawagil matlubun fi salah. Lallai khushu'i, nutsuwa a cikin sallah, ko mutum ya daina shagaltuwa da wani abu, ana buƙata a cikin sallah. Idan ya kasance mutum na ciwon susa, ya susa can, ya susa can, kuma an tada sallah, shin yayi sallah nan yana susa, ko kuma inda maganin da ya sha minti 1, minti 2, ya sha maganin ya daina susa ya sallah, wanne yafi? Tabbas ya sha maganin minti 1, minti 2, minti 5, ya daina susa nan sannan je sallah, yafi akan je sallah yana susa a cikin jama'a, ta ma susar da yake jefa makwabcinsa wanda suka yi sau ɗaya tare, ko ya dame shi ya ɓata masa sallah, ya ce kaga wannan sakare, bai san ana sallah ba a motsi ba. Shi kuma ya ɗauki bayanai ta labari a kanka a cikin zuciyarsa, wannan da gidan suwa ya fito ne, bai islamiyya ba ne, haka ɓata masa sallah, ka sa masa tunani. To maganin wannan, mutum ya ƙoƙari kada ya faɗa cikin wannan. Fa'ida takwas, yanbaghi lil musalli ib'ad kullu ma yashghiluhu fi salati. To wannan am ne, lalle mai sallah ya kawar da duk abin da zai shagaltar da shi game da sallarsa. Kana sallah kana jin rediyo, kashe rediyo. Akwai satellite ka kunna, kashe. Wayarka za a iya bugo maka, kashe volume ɗin ko sound ɗin. A gabanka akwai hoto mai kala kala, kar kai sallah a guri mai hoto mai kala kala. Sujadarka akwai ado mai kyau mai tsada, wanda in kai ruku'u kana kallo, in kai sujuda kana kallo, to kada kai sallah a wannan sujudar, a wannan sujadar, ka samu wacce take babu hotuna kala kala da ado kala kala. Masallaci guda biyu, wannan masallacin dan karere ne, an masa kwalliya, rubutun Alqur'ani, hadisai, sunayen Allah, suna ma'aikin sallam, duk an kewa masallacin nan da kala da blue da ja da yellow da menene, duk arbatsai, da wata kwalliya da wani style na gini, an yi wani ƙaho a can, an yi wani abu haka, duk idan kana ta kalle kalle a masallaci. Da kuma masallaci na biyu babu wannan, sungul kamar wannan masallacin misali, babu wanda zai ji hankalinka, ina jin in ban da mimbarin nan sai fila ɗin nan ta yiwu. Wanda ya kamata ka je ka sallah ciki? Irin wannan masallacin. Ba ta da za a ka je ka sallar nan a wancan masallacin wani abu bai taɓa sallah ka ba, da wuya. To mutum ya san inda zai sallarsa. Sallah babu abin da ya fi ta tsada banda kalmar shahada. Babu abin da ya fi sallah tsada banda kalmar shahada. Yasa farkon abin da za a yi mutum hisabi ranar gobe kiyama sallarsa, in ta yi kyau komai ya kyau. In ku ba ta kyau ba, to fa huwa ma siwaha adya, komai ma ya lalace. Ba azumin ingantacce, ba zakar ingantacciya, ba aikin hajjin ingantacce. To mutum ya kula. Sallah tana zuwa har kabari ta kare masallaci. Mutane da dama ana musu azaba saboda sallah. Kai idan ya kasance mutum ma baya kulawa da bawalinsa, in yi bawali baya bari ya ɗige, sai taso ya ɗiga a rigarsa ko a zananta, aka yi musu azaba a kabari. Me ya jawo? Saboda me? Tufafin ba zai sallah ba, ko baka san inda abin ya ɗaga ba. In kai alwala ba ta yi ba, in kai sallah ba ita, sai ya jawo za a musu azaba saboda matsayin sallah. Haka akwai musulmin da yana sallah, yana azumi, yana aikin haji, na biya ga iya, amma za a masa azaba me akan rashin kula da bawali. Kuma wannan ya kamata yaran mu su kula, mazan su da matan su. Lallai su dinga bari bawali sai ya dige, sannan a sanya masa ruwa isasshe, sannan a tashi. In ba haka ba mutum yana sallah ne yana shirme. Allah ya shirye mu. Abu na tara, laysa fi taqdim at-ta'ami ala salati taqdimu li haqqi al-khalqi ala al-khaliq. Wani zai iya tunani ya ce, a'a, ko mece ce sallah ne? Sallah ibada ce, hakkin waye? Hakkin Allah ne. Menene abinci? Abinci buƙata ce ta dan adam. Hakkin waye? Hakkin dan adam. To me yasa zan fifita hakkin dan adam akan hakkin Allah? Ka amma baka kyauta ba. Kana da ma imani kuwa ka fifita buƙatar ka akan buƙatar Ubangiji? Subhanallah. Sai malamai suka ce wannan ruksa da aka samu, rangwame na shari'a Musallam ya ba da ita daga umarni daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya sauke wannan al'umma, ba ana nufin idan ka ci abinci ka jinkirta lokacin sallah ka wulaƙanta haƙƙin Allah ba ne. Ai sallar ba ci aka ba ka yi ba, za ka yi ta dole, kana so ko baka so.
Sai da mutum ya mata girman kai, ya mata kafirci, amma sai ka yi sallar. Amma wani abu zaka gabatar wanda wannan abin zai sa ka samu nutsuwa a cikin sallah, kuma zai sa ba za ka ɓata sallar ka ba. Saboda in mutum bai ci abinci ba, zai je ɓata sallarsa, zai ɓata hakkin Allah da tunani da abin da ba a so. To lallai mutum ya kula da wannan, kada ya faɗa cikin wannan. Bal hadha lisiyanati haqqil khaliqi min ifsadi. Mutum ya kare haƙƙin Allah ne. Yasa ake so ka ci abinci ka ƙoshi, kai dam, kai ƙarfi. Allah ga misali, mutane biyu, wannan zai ci abinci don ya ci ƙarfi, ya je ya sami 'ya'yan mutane dinga mamakewa ko ya je ya bal. Wannan ko na biyun zai ci abinci don ya samu ƙarfi ya sallah. Wane ne Allah zai ba shi lada? Mutumin da zai ci abinci don ya samu ƙarfi ya sallah, ya ci abinci ya ƙoshi, ya tashi ya ƙiyamar laili, ya zo masallaci baya tangaɗi, ya tsaya kyam. Aka ce Abdullahi bin Zubair yana tsaya kyam yadda ka san bishiya ko rodi. Abdullahi bin Zubair haka ma sayyidina Abubakar ke sallah kyam. Dan sayyidina Abubakar siriri ne, ba mai kiba ba, kyam zai tsaya. Saboda motsin ma ba a san sa. Bisa malikiya suke in ka cika wage-wage sallah ka taɓa shi, ka cika susa, ka san wani susan ma baya zuwa sai an fara sallah. Tuntun baka fara susa ba sai da aka fara sallah, shedan aljani gare ka. Allah kiyaye. To mutum ya ƙoƙari ya daina wannan, saboda bai san sirrin sallah ba. Wa'anda ba suke zuwa garin shugaban ƙasa ba, ko susa ba sa yi. Ma zuwa gidan gwamna ko susa ba a yi. Inda 'yan sanda da bandiga da sojoji ko motsi ba a yi, kyam ba a gansu. To sai a wajen Allah zaka dinga sosai sosai, ka so can, ka taba can, ka yi waiwaye. Allah ya gyara mana. Abu na 10, alkarahatu shadidatu lis-salati inda mudafa'ati al-akhbathain ma lam yadhiq al-waqtu mutlaqan. Lallai shari'a ta karhanta mutumin da zai sallah, ko ta karhanta sallar da bawa zai yi, kuma karaha ta haramci. Haramun ne mutum ya sallah yana jin bauli muddin lokaci bai ƙure ba. Haramun ne mutum ya sallah yana jin gahaɗi, cikinsa na ƙullewa, cikinsa ya lalace, ya ci alala sannan ya sha madara. Ka san akwai rikici. To kada gwada dai, Allah kiyaye. Akwai abincin da ba shari'a ba ce, amma ɗabi'a ce, yanayin cikin mu baya su, kada ka haɗa su, kada gwamutsa. Kuma sau da ana irin wannan abincin fatin na walima ko ta aure, sai ga alala, ga sinasir, ga waina, ga sunan ɗaya, duka haɗa gaba ki ɗaya. Nan da nan ciki zai ce bai saba ba, wanda ba a tsara ba. To mutum kada ya wannan aika-aikar. Allah ya gyara mana. Fa'ida ta 11, na'am, inna hudur at-ta'ami lil muhtaj ilai udhrun fi tark al-jama'a. Lallai tabbas idan aka kawo abinci, mutum ya zauna ya kula da abincin nan, uzuri ne babba wanda za a ce in baka sallar jama'a baka laifi ba. Amma abin da yake aibi shine mutum ana kiran sallah, ana tada iqama, ga jama'a, ga liman, ga mamu, kai kana zaune a gefe kana kallon su, kun baka sallar nan ba. Suka ce adalan mutum an cire ta. Waye adali? Mutumin arziki, mutum musulmi shine adali, musulmi mai hankali, balagagge, salim min al-fisqi, wanda baya fasikanci, wa khawalimul muru'a, baya abin da za a ce baya da mutunci. Duk abin da za a ce baka da mutunci kada ka yi. Me mutunci? Abin da Hausawa suka ɗauke shi mutunci, to kada ka saba. Wannan shine adali. Idan an zo ɗaurin aure, adali ake nema. Idan an zo ana kafa shaida, adali ake nema. Sai shuran mutane ba adalai ba ne. Yasa ɗaurin aure shaidu nawa ake buƙata? Biyu, shahidai adlin. To ana sallah, kana zaune a gefe ba kai sallah ba, kana kallon jama'a ha kawai, ba abinci ba uzuri. Suka ce adalar mutum ta sulbuci. Allah ya kiyashe mu. Ala Allah ya ja'ala waqt at-ta'ami wa huwa waqtu as-salati da'iman wa 'adatan mustamirratan. Abinda ba a so, kada mutum ya maida lokacin sallah kullum za a tada sallah sai a ce a kawo masa abinci. Kaga a danka maka abinci dab da almuru, ka canja lokaci.
Saboda hadisi ya ce idan aka kawo abinci kuma aka tada sallah ka ci abinci. Kullum sai ka ce aka maka abinci lokacin sallar magariba. A wannan ba daidai ba. Abinci ne ya zo ba a gayyato shi ba, ko kuma an gayyato shi ana ganin zai zo kafin a tada sallah, yana zuwa sai sallah ta zo, ba sai alƙawari ba, ba sai alƙawari ba. To wannan babu laifi. Amma kai alƙawari, kai appointment, ka tsara kayanka, kana jiran ladan ya fara tada iqama sana aka abinci, wannan mutum ya kauce. Fa'ida ta 12, qala ulama, malamai suke cewa as-salatu munajatun lillah. Sallah munajati ce. Me munajati? Sirri da Ubangiji. Mutum zai keɓance da Allah ne. Saboda sallar na in kai ta Allahu akbar, na kusa da kai na dama kakewa ko na hau kakewa ko liman kakewa, ba kakewa sallah kanka. Kai ne kake magana a cikin sallar nan. Ba a ce idan abin da liman yake faɗa ba ya ɗauke maka. Kaga idan liman in ya kabbara Allahu akbar, mu sai mu shiru. Da kanta Fatiha, kai maghdubi alaihim waladdallin, kanta sura, Allahu akbar, mu shiru. In ya ruku'u ba sai mu addu'a ba, liman ya ɗauke mana. Idan an dago liman ya addu'a, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, an sujuda sai dai. To amma ba haka muke sallah ba. Ko sallar sa ce inda liman yake ɗauke mana idan ya kuskure. Idan ni ma ne kuskure, liman zai ɗauke mu. Kamar liman zai tafi ruku'u sai tafi sujuda, sai na gane ba tafiya sujuda aka ba, sai in dawo, sai ne ribas, sai ka dago, baka da matsala, liman ya ɗauke. To amma tun da yake sirri na Ubangiji, alhaƙa ce ta sirri da Allah aka keɓance maka, to mutum ya kula da ita. Fa kaifa yakunu ma al-ghafla? To ta ƙaƙa zaka je kai sirri da Ubangiji kana cikin gafala? Kan mutum ne je ofishin sojoji ko Bompai ko hedikwatar Air Force ko gidan 'yan sanda ko gidan gwamna ko wani waje dai inda ake buƙatar nutsuwa, ana magana ya sunanka, sai ka faɗi wani abu daban. Me ya kawo ka? Ka faɗi wani abu daban. Sai za su gyara mutum sosai kuwa. To haka idan ya kasance a duniya kaga mutum da bindiga ya tambaye ka lokacin da ake tura na Allah ka raba mu da masifa da bala'i. Idan sojin nan suka tare mutum ga wata zindime mai bindiga mai haka mai alburusai, shi kansa sojan kafi shi kwarjini, amma da yake ya riƙe bindigar nan sai ka tsoro kake kana makirkita. Dole ka tura, in ba ka kai tsallan me ko kuna tsoron faɗa ne, tsallan kwaɗo zai. Suka tambaye mutum ya sunanka, ka faɗi wani abu daban, ko baka san ma me yake ba. Buɗe but ɗinka, baka san ma me yake ba, ai abin ba zai kyau ba. To sai mutum ya zo wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kawai ka ce Allahu akbar, ka tafi kasuwar Sabon Gari. Allah yana jira kai addu'a ka faɗi kaza, ko ka tafi kasuwar 'Yan Kaba. Subhanallah. Ko idan bazawari ne ya tafi gidan bazawararsa. Subhanallah. Ko wanda bai aure ba ne ya tane yadda zai haɗa kayan laifi. Me ya rage a cikin kayan laifi? Ya cika akwati ɗaya, shara akwati ɗaya. Ya zai a cika? Ko gini da yake yi. Ko ce yake so ya aura ya tsara ta ta tsaro, zan gaya mata kaza, zan gaya mata kaza. Subhanallah, a cikin sallah gaban Allah. Kaga babu daraja, babu kiyama, mutum bai san girman Allah ba. Inda dan adam ne ma zai hukunci sai ce kai ba musulmi ba ne. Yace Allah kake wa haka? Haka mutum ya san Allah bai kamata ya masa haka ba. Waqad ajma al ulama'u ala annahu laysa lil abdi illa ma aqala minha. Malamai sun ijma'i gaba ki da cewa lallai mutumin da yake sallah ba shi da lada a cikin sallah sai abin da hankalinsa ya zo a cikin sallah. Duk abin da kai a cikin sallah hankalinka baya nan, baka gano a cikin sallah kake ba, mala'iku ma ba su kula da kai ba tunda baka nan, kawai jikin ne. Ya kauli ta'ala, su Allah cewa wa aqimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah dan ambatona. Wato a cikin me ake a cikin sallah? Ambatan Allah ake. Kuma saboda gafala ka ambaci Allah baka san ka ambata ba, zuciyar bata nan. Suratul Taha aya ta 14. Wa qawl da faɗin sa wala takum min al-ghafilin, akul ka sai cikin masu gafala, gafalallun mutane. In kana da aboki gafalalle, kar ka bashi ajiyar kuɗi, sai ka bashi 20,000 ya ce wallahi sam ₦5 ka bashi. Kaga cuce ka. Ya koya maka hankali kuma. Wanda baya riƙe abubuwa, baya gane, shine gafalalle. In ka sa shi limanci ya maka sallar isha raka'a huɗu, sai maka raka'a biyu. Ba mutum ba ne. In ya zo jaraba bai ci ba. In ka bashi labari baya riƙewa. Ya gafala. Wani shari da zihin kawai hankalin suna wani wajen daban. Suratul Araf aya ta 205. Da kuma abin da Abu Dawud ya rawaito da Imam Nasa'i da Ibn Hibban marfu'an, an sallama cewa innal abda, kaga bawa, la yusalli as-salata, zai sallaci sallah, wala yuktabu lahu ushruha. Akwai bayin da za su yi sallah, idan aka ce ladan sallah 100% ne, 100 ne, to wani ba za a bashi 10% ba, duk 90 nan ya faɗi. Rayuwar da muke jarabawa ce muke. Typical example, jarabawa sallah. Irin iya sallaka da makinka na sallah, irin gidanka na aljanna, yadda aka tsira a can. Baka iya sallah ba, sallaka kana faɗuwa, yadda mala'ikun azaba kabari da mala'ikun jahannama su ce wannan ya zo, ana jira ya zo, gama abin da kake ka zo ka same mu. Yasa mutum kada ya dai mutu wallahi bai iya sallah ba. Kar ka yadda ka koma wajen Allah ka faɗi a sallah. In ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. Kuma mutane haka suke, ba sa damuwa. Zai je damu, ya bakin ciki, ya faɗa da mutane akan sai ya ci kuɗi a duniya, sai ya ci haram, sai ya ci hakkin wani, sai ya ƙwace, sai ya danne da ƙarfinsa da idanunsa. Amma sallah bai damu ba. An kira sallah, mu zo mu ba su kayan su. Salamu alaikum, salamu alaikum, mun ajiye, mun ba ku, ba shi kenan ba. Kada a ce shi dai ba musulmi ba ne. Da sake wala sudusuha, ba za a bashi kashi ɗaya cikin shidanta ba. Akhrajahu Abu Dawud, hadisi mai lamba 796. Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra shi ma ka wannan hadisi, mujallal shafi na 211, hadisi mai lamba 611. Ibn Hibban a cikin Sunan. Sannan da hadisin Ammar ibn Yasir, Allah ya ƙara da a gare shi, ya zo a cikin riwaya ta Imam Abi Dawud a cikin Sunan, inna rajula la yansarifu wa ma kutiba lahu illa ushru salati. Cewa ana samun mutum daga cikin bayan Allah, cikin musulmi, musulmi ne, zai sallah ya sallame, ba za a bashi kuma sai kashi ɗaya cikin 10, wani tis'uha, wani kashi ɗaya cikin tara, wani takwas, wani bakwai, wani shida, wani biyar, wani huɗu, wani uku, wani biyu, wani ma rabi za a bashi, bashi da komai. Wannan hadisi Imam Al-Albani ya hassana shi a cikin Sahih Al-Jami, hadisi mai lamba 626. Suka ce fa salatu innama furidat li iqamati dhikrillah. Lallai an tsaye da sallah ne dan me? A tabbatar da ambatan Allah. Shi zaka ce Allahu akbar, ambatan Allah ne. Allahu akbar. In kai ruku, subhana rabbil azim. Ka dago, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, ambatan Allah. Ka sujuda, subhana rabbil a'la. Ka zo tahiyya, attahiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibat, ambatan Allah. Sallamewa, assalamu alaikum. Sallama ta waye? Salamullahi alaikum, amincin Allah tabbata a gare. Farawa da ambatan Allah, karewa da ambatan Allah. Amma baka nan. Kan mutum ne a zo ana raba kuɗaɗe, a tsallake shi, a ce ai baka nan. Ta ce ga jikina, a ce ai to tunda baka san an raba ba, baka nan kenan. To haka ake raba ladan sallah. Wani kawai jikin ne ya zo zara minti 2 ba mai sauri. Fa in lam yakun fi qalbi al-musalli ta'zimu haibati as-salati lah, nuqisat qimatu as-salah. Idan ya kasance a zuciyar mai sallah babu girmama sallah, ba gan darajar sallah, ba ganin kwarjinin sallah, duk abin da yake zai nutsu. Wani in ya zo ma makyarkita yake saboda zai gana da Ubangiji, yana tsoro zai gana da Ubangiji, zai sirri da Ubangiji, saboda za su girman sallah. Wani kawai sallah ne, ai mun saba mana yi tun muna yara muke sallah. Kamar tsallake kwata, kamar tsallake kwata ko ka taɓa mutum zai tsallake kwata yana fargaba, sai yana roke tsallake kwata ko shan ruwa, tun da ta so ke shan ruwa.
To ashe ba maganin darajar sallah, ba maganin kwarjininta. Yasa addini mu yake haka. Sai ga mutum ya ta addu'a, Allah ya ƙi amsawa. Amma da ya ji kan sallam, an Aisha take cewa idza udhina, daga an kira sallah, fazi'a an sallam, sai ta a tsorace da sallah. Duk abin da yake yace da yana gida, yana aikin gida, ya hura wuta, ya wanke wanke, ya taimaka masa, ayi raha, ayi dariya. Daga an kira sallah sai ya manta kan bai san kowa ba. As-sala, as-sala, sallah, sallah. As-salatu imaduddin, ginshikin addini. In babu ita babu komai. Wallahi da a ce musulmanmu na arewa, mutanen Kano, mutanen arewa, mutanen Najeriya, musulmi suna kula da sallah, da wani mai jan kunne shugaban Amerika ba zai ba mutane tsoro ba. Daga wani clip da aka sa, kwamandan sojoji yana cewa, "Ku shirya, sojojin Amerika za su zo muku." Sai suka haɗa baki, a kira 'yan sanda su zo. To haka sojojin Najeriya su ce a kira 'yan sanda? A aiki ya lalace kenan. An mutu, an mutu. Abin takaici malam. Wannan ba maganar labarin ba ne, amma dai babu daɗi. Wa hudurul qalbi wa tafriquhu min kulli ma huwa mulabis Allah. Mutum ana so ya empty din, ya empty your heart. Ka sa zuciyarka ta zama empty, emptiness, babu komai a ciki. Ta ji Allah khaliya, babu komai a ciki sai Allah. Shine faɗin Allahu akbar, Allah ya fi komai girma. Allah ya fi baba, ya fi inna, ya fi matarka, ya fi mai gida, mai rigenki, ya fi komai, ya fi kuɗinka, ya fi rayuwarka, ya fi ranka. Allahu akbar, Allah mafi girma. Komai ka ajiye shi a baya. Kana game, kana chatting, kana sallah, kana tunanin game ɗin da kake yi, ba sallah bace. Fa yaqtarinu idh dhaka al-ilmu wal amal. Mutum idan ya san me yake yi, ya san sallah, to girman sallah din ya ilimin sa na sallah sai ya haɗu da aiki na nuna kwarjinin sallah. Wala yajri al-fikru fi ghayrihima. To in dai da ilimi da aiki mai kyau, tunani baya shiga ciki. In dai da ilimin ka san sallah, mai ce sallah, kuma kana sallan nan, to tunani bai shiga cikin sallah ka ba. Wa ghaflatul qalbi fi salati an al munajati ma laha sababun illa khawatir nashi'a an khawatir shaytan. Kaga zuciya ta gafala da labarai a cikin sallah su zo maka, ba sa samun asali da wajen zuwa sai me irin tayan da suke zuwa ta hanyar san duniya da hanyar shaitan. Inda aka tambayi masallaci, wani da kai sallah tunanin me kake yi? Kaga zo labarin duniya ne, babu labarin lahira ce. Sai kaɗan wanda za mu yi magana akan sati mai zuwa insha Allah. Akwai wasu daga cikin magabata, Imamu Malik, idan aka tambaye shi fatawa sai kabbar sallah, Allahu akbar, a cikin sallah yake tunanin amsa. Abdullahi dan Umar ya ce idan dabbarsa ta bata sai kabbara sallah, sai tuno inda take. Wani bawan Allah cikin magabata, cikin tabi'awa, irin kensa nan ta kafa ta kama shi, ana so a yanke, in ba a yanke mutuwa zai. Aka ce da matarsa, za a yankewa ne kafar nan tasa? Idan da hankalinsa bai da a yanke masa. Sai ce ku bari in ya shiga sallah a zo a yanke masa kafa. Wallahi aka zo, bawan Allah nan yana sallah aka yanke kafarsa, bai san an yanke kafarsa ba. Munan sauro na cizon mu, ana sallah sai ka wai sauro kuda bai taba ka ba, kawai yu sai ka kashi da duka. Aga Allah tuba. A nan Kano, Allah ji kan magabatan mu, mallam yake ba mu labari rahmatullahi alai. A nan unguwar Yola, Yolawa cikin birni, wani limami aka yi sallar la'asar, sai fito sai ga kashin dawakai da kafafu, alamar kobatan dawakai sun wuce. Wannan fa me faru? Ce ai sarki ne ya wuce. Da sarki kuma shi bai jin sarki ya wuce, ya ce to duk wanda ya ji sarki ya wuce sake sallah. To yanzu sallah nawa za mu sake? Wannan hon din ma yana tsallakin bakin titi, ka je hon din shikenan. Tayyib, za mu tsaya ne insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora. Barakallahu fikum insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya da ko bi sai. Wa alaikum salam.